To, ni dai ba ni canji na, ba wani dogon surutu ba.
To mai gida, ga 30 ɗin nan.
30?
Eh mana, na Na aika yaro yana
Na sauran canjin? Wai ku mata ba tausayi ba abun nan.
Tausayi fa mai gida fa kace fa.
Duka nawa ne kuɗin gaba ɗaya? Ba wani kuɗin kirki ba saboda Allah.
Mai gida, lokaci na ta ƙurewa ba mu kai gudunmuwan mu ba fa.
Gudunmuwan me? Ku mata dai biki da suna baya kare muku, kullum ana biki za kai gudunmuwa, ana suna za kai gudunmuwa.
Ba haihuwa ba ne kuma ba biki ba ne. Ka manta masu laluran yoyon jini da muka ji a gidan rediyo?
Aya, matam, magana laluran hemophilia ko?
Eh mana.
Allah sarki, yau ne za mu kai. Nawa ne canjin kin ci a wajen shi?
₦70 ne, na aika yaro siyo siga.
Yana wajen shi?
Yana wajen shi.
Nan 100 a 70 ga 30 ya zama 200. Nawa 100, naki 100. Gobe kuma an sama kuɗi shi ma sai a biya mashi nashi 100. Kin san sun ce ana nema fa mutum miliyan 10 ne fa a Najeriya. To naira 100 100 saboda Allah ba za ka yi taimako ba yadda ana taimaka ma jama'a. Matam, idan ma mun ƙara samun kuɗi ƙarshen wata za mu ƙara turawa.
Haka ne, shikenan mai gida.
Ko kina da kuɗi adashi?
Ai masu adashin duk sun ansa kuɗin adashin.
Allah, da akwai sai mu biya na mutum goma goma.
Wallahi.
Ko ba haka ba?
Ba damuwa, sai dai ka Sai an jima.
Sai na dawo. Sai na dawo. Taimako na da amfani matam. Sai na dawo.
Sai ka dawo.
Alhaji. Na gajiya.
Gwari, gwari, gwari.
Lafiya lau.
Ina zuwa haka?
Alhaji.
Eh.
Ina sauri zan je gidan mai gari ne. Zan kai kuɗin da ana neman taimako na masu larurar hemophilia.
Ah, to.
Ka sani sun nema taimako a jama'an duniya da cewa a taimaka masu da naira 100 100. To ni nawa 100 ya zo, na mata na saura ₦70. Shi ne na son je shago da na aika yaro. Zan karɓa canji a cika kai masu.
To amma in ban da kai gwari, su wane ne masu hemophilia?
Hemophilia Hausa ana kiran wani larura ne wanda ana kiran shi laruran yoyon jini. To shi ne tura ana kiran shi hemophilia. Mutane da yawa suna daure da ɗauka da wannan larura ba su sani ba. Wani larura wanda in ka bige baya warke, zaka ga yayi kulu a nan, bai yi zafi ba, bai warke ba, kuma bai daina ba. Zaka ga wani a nan ya yi kumburi, wani tun yana ƙarami an haife shi da shi. Wannan larura yana jikin kowa, da shi ake haihuwan shi, ba cuta ba ne, larura ne. Shi ne yasa idan baka taimake wanda ba shi da yana da shi ba, kai man ya zo kanka, wa zai taimake ka saboda Allah? Shi ne an ce duka wanda yana da hali ibada ₦100.
₦100.
Da na ji a rediyo shi ne na ce ga nawa 100, akwai canji na shago, zan cika 70 zan kai nawa 100, na mata na 100. To wannan hukuman da suna karɓan 100 100 neman taimako ne. Kamar yadda ana taimaka ma marayu, su ma taimaka masu. Wannan 100 100 za a hada, za a saya motan tafi da gidanka. Za a bi gida gida, layi layi, lungu lungu, za a tambaya wanda suna da larura, za a taimaka musu da allura da magani.
To idan na fahimce ka yanzu dai za su sai motoci wa'anda za a rinka zagayawa lungu-lungu don gano masu ɗauke da lalurar hemophilia saboda a taimaka musu.
Ka san duka laruran da tana Najeriya ana yi ƙoƙari a kafa ƙungiya saboda yi maganinta. To wannan mutane sun ce wannan cuta hemophilia ba wai cuta ne ba, larura ne.
Lalura.
Larura ne. Wannan naira 100 100 da jama'a za su taimaka, ko kana da larura ko ba ka da shi, ka yi taimako, za a siya motan da za a riƙa zuba magani, motan tafi da gidanka.
Ok, mobile ambulance.
Za bi ana bi layi layi, gida gida na cigiya wanda na da wannan cuta yi zo a yi mashi allura, kyauta ne ba ko kobo.
To.
To mu da muna da lafiya ya kamata mu ba da taimako saboda wanda ba shi da lafiya.
Na duk dai na gane gwari, a ina ake kai kuɗin?
Ana kai duka inda kana zaune, ana kaiwa gidan sarki, ana kaiwa masallaci, ana kaiwa coci, duka inda ka san. Nan gaba ma za mu sama wuri a sakatariya a buɗe, kowanne ka je zaka ba da naira ɗarinka. Wannan kuɗi.
Nawa nawa ne?
Naira 100 100 ne.
To ni ma bari in baka tawa ɗarin.
To.
A'a, sai dai kuma ban fito da kuɗi ba.
Yanzu mu bi gida, sai in ɗauki tawa 100n sai in baka, ko kuma mu je ni ma in kai tare.
To.
Shikenan.
To mallam, yanzu ya za a ce magani, wannan magani ya za a samu kuɗin sai wannan magani? Allura ake magana 100,000.
150.
Ha, wannan lamari sai da Allah shi kyauta.
Wannan in ba in mutum ba shi da hali ai billahi sai dai zuba sarauta Allah
To yanzu ya za a yi ido. Wannan kan sai dai mu ce je.
Gwari, gwari, gwari.
Tanko, Tanko.
Ah, dan gwari, gwari.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau.
Ya kwana biyu?
Na gan ka da takarda ne.
Wallahi daga asibiti.
Lamarin ba daɗi.
Wai ba lafiya?
Wallahi yaron Maude ne.
Yaron wajen ka?
Wato yaro na yake fama da wata cuta na ce mai yoyon jini, shine na kai shi asibiti. Allura 100,000 kullum.
Kana rage kuɗi, 100,000 ko
150,000, dan gwari.
A wannan ai ba cuta ne ba.
Ya ba cuta ba ne? An ce
Ba cuta ba ne, larura ne.
Dan gwari, fahimce ni. An ce magani 100,000, ya zaka ce ba cuta ba?
Allura, duk allura ɗaya naira 150,000.
Allura 150,000. To kwantar da hankalinka.
Hankali na ya ma furo ka tashi.
Faɗuwa ya zo a daidai da zama.
Kai fa.
Akwai wani ƙungiyar da na taimaka ma talakawa wanda suna ɗauke da wannan larura. Ba cuta ba ne. Duk mutum na duniya yana da wannan larura jikin shi.
Wannan ciwon.
Idan ka samu rauni, akwai ƙwayoyin da suna zuwa masu taimaka ma cuta a jikin mutum.
Kai ka tsaya ka saurara da kyau.
Ƙwayoyi guda 13 ne. Idan na ɗaya ya yi shi, na biyu zai yi, na uku zai yi, na huɗu zai yi, na biyar zai yi. Tsakanin na takwas da na tara shine hemophilia. Ita kuma idan ba su da ƙarfi, to su ne ba za su taimaka maka ka warke ba. To wannan ƙungiya suna yi taimaka ma mutane da allura. Idan an yi maka allura, shine zai je taimaka ma wannan ƙwayan da ke warkar da cuta, sai ya warkar maka da wannan larura naka.
Gwari, ban datsi numfashin ka ba.
Shi ake kira hemophilia.
Ban datsi numfashin ka ba. Ita allura 150,000 aka ce fa.
To wannan ƙungiya suna yi ma mutane allura kyauta.
Kyauta?
Amma wannan shekara za su yi abun nan, ana ce ranar zagayowar wannan masu wannan cuta da ana tallaba musu. Za ka ji a rediyo ana nema, suna neman kowane mai hali yi gudunmawa da naira 100 100, za a taimaka ma masu wannan cuta.
To, na ji shine muka ji a dandali.
Eh, muka ban saurara a rediyo, gaskiya ne.
Ya shine gidan rediyo ne suke sanarwa kenan.
Ana sanarwa da rediyo da TV da jarida za ka ji.
Gaskiya ne.
To dan gwari, ta wani hanya za ka wannan taimakon kenan?
Ka kai gudunmawanka mafi kusa, ko gidan mai anguwa, ko a masallaci, ko coci. Wannan masu cuta ba za a bar su su lalace ba, saboda wasu ma suna da cutan amma ba su sani yana jikinsu ba.
Na ji a sanarwar, na ji ana cewa naira 100 100 suke so.
Naira 100 100 kowane mutum zai riƙa bayar.
Gwari, naira 100 me naira 100, gwari?
To mai gida na ma da na je wurin shi ya ce shi zai ba da naira 100,000 saboda a taimaka ma jama'a.
Shi kadai?
Shi kadai.
Kaga 100,000 na mutum nawa kenan?
Abin da mutanen da muna da su masu ƙarfi sun fi ƙarfin ba da naira 100. Za su ba da, wani zai ba da 10,000, wani 20,000, wani 50,000, wani 100,000, wani ma miliyan 1 zai bayar.
Yanzu wani hanya za a yi mu samu wannan source ɗin yanzu?
Wannan taimako zai zo daga wannan ƙungiya. Suna nan za su taimaka ma mutane, amma wannan naira 100 100 shi kafin lokacin za su siya kayan aiki, ana za su sai motan tafi da gidanka wanda zai bi unguwa unguwa, layi layi, lungu lungu, asibiti asibiti, za su taimaka
Wato wannan shine magani har gida kenan.
Wanda na da wannan larura za su taimaka mashi.
Za su yi ambulance kenan?
Eh.
Motar tafi da gidanka.
Motan asibiti ba.
To kai abokina, yanzu abin da za mu shine mu garzaya mu je mu kai namu, ni har na mata da na yara na duk zan je in biya.